Mance da cece kuce zancen banza ya kunsa. A sannu sannu za ka ga ci gaba kamar da wasa. Ke ce ‘yar uwata.
Yusuf. Yusuf.
Na'am.
Me yake damun ka ne?
Ma ba komai.
Kamar ya ba kuma, me yasa so tari kana so ka riƙa nuna min wayo ne? Ka sa abinci a gabanka ka gagara ci, kuma in na yi maka tambaya so tari in na riƙa maka tambaya sai ka nemi ka riƙa nuna min wayo?
Ma Fatima nake jira ta dawo ci.
Fatima, me kake so ka gaya min ne? Fatima da ta tafi makaranta shine ka ci abinci har sai ka jira ta ta dawo sannan ka ci abinci?
Amma yanzu za ta dawo.
Na fi ka sanin lokacin da take dawowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Oyoyo.
Yaya, na ganka cikin damuwa.
Ke nake ta jira ki zo mu ci abinci. Zauna.
To ba gani na dawo ba?
Ni ba ki ganni ba.
Umma ya haƙuri, ina wuni umma.
Da ban wani ba kya ganni?
Ya haƙuri umma ta.
Na haƙura. Ya makaranta?
Je ki aje jakai ki zo mu ci abinci, na san kin dawo da yunwa.
To bari in je in aje sai in dawo.
Kin zan mun jinin jikina, ‘yar uwata.
Wai ni na rasa me yasa kwana biyu nan duk abin da na saka ka bana samun abin da nake nema tare da kai.
Wallahi malam ba haka ba ne, ka san abubuwan ne sun yawa yanzu. Ga karatu ga shi kuma sai a hankali.
Sai an yi magana ka ce karatu. Wai jarabawar ba a hannunmu take ba ne? To me yasa zan baka photocopy kaman photocopy amma sai in dinga samun matsaloli da yawa a tattare da kai sai?
Wallahi malam ka san abubuwan ne tun ajiyar na so ne to amma sai na zauna da yake wuce ka san jaraba ya taho.
To kaga abin da nake so da kai yanzu, ga makullin ofis ɗina, ka je ka ɗebi takardun nan gaba ɗayansu, ka je a yi min photocopy nan, duk abin da ya kamata a yanzu na ka kawo mun. Ina jiran ka fa.
Na'am nisa.
A'a. Dina.
Na'am.
Sannu ko? Lafiya kalau.
Ya aiki?
Lafiya lau. Ya karatu?
Lafiya lau.
Fina kenan. Yanzu a ce kina cikin makarantar nan gaba ɗaya ki kasa zuwa inda nake, yanzu ma na san akwai abin da ya kawo ki.
Zan iya cewa eh babu, zan iya cewa eh akwai.
To shikenan. Yanzu ya maganar mu.
Ai kai zan tambaya, ka same shi kuwa?
Na same shi jiya, na je kasuwa na same shi, mun yi magana da shi, kuma gaskiya da yanda yake amsa mun wallahi na ji daɗi sosai.
Dama na sani bai da matsala in dai baba ne, bai da matsala.
Fina kenan. Yanzu dai gashi kin zo.
Da kaina ba.
To abin da ya kamata a yi, tunda har Allah ya sa ki riga kin zo.
Eh.
Mu je office. Dama akwai maganganun da nake so za mu yi da ke.
To ba matsala.
‘Yar uwata, la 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 la.
Yar uwata, wai me yake damun ki tunda na shigo gidan nan na ga canjin fuska gaba ɗaya kin bi kin yi la'asar.
Ba komai. Amma dai
Kawai dai, kawai dai ne. Kina tunanin babu abin da zan gani wani canjin fuska wanda ba zan gane cewa kina cikin damuwa ba.
Tunani nake yanzu in ka koma makaranta za ka yi wasu sababbin 'yan mata, za ka manta da ni, shine damuwan da yake damuna.
Manta da ke? Haka ba za ta faru ba. Da kin san yadda yake a cikin zuciyata, da ba za ki faɗa haka ba. Ke tamkar katangar ƙarfe ce a cikin zuciyata. Kin ga ba za ki taɓa goguwa ba ko ki rushe daga cikin zuciyata. Ba zan taɓa mantawa da ke ba.
Allah Ubangiji ya sa kalaman da kake faɗa su kasance gaskiya. Saboda baka san kalan soyayyen da nake maka ba.
Ba haka ba ne. Kin san ina son ki, kuma ni na sani cewa na fi ki son ki.
Kowa dai nasa ya sani, kowa kansa ya sani. Ka san kalan soyayyan da kake mu, ni kuma na tabbata soyayyan da nake maka yafi wanda kake mu.
To ki mun murmushi.
Ke ce ‘yar uwata, rabin jiki, kin zan mun jinin jikina, ‘yar uwata. Zama na duniya haƙuri, mai yinsa ya ci gasa.
Yusuf.
Na Umma.
Ina so na gaya maka wata muhimmiyar magana.
To, Umma, ina jiran ki. Ina jin ki.
Me tsakaninka da Fatima?
Umma, Fatima kuma? Babu abin da yake tsakanina da Fatima.
Yaro yaro ne. To, ina so ka ɗaukan min wani alƙawari akan Fatima. Ka sani cewa Fatima dai tare kuka taso da ita. Sannan kuma na fi son Fatima da son da nake maka. Ka sani ina son Fatima fiye da son da nake maka. Ka sani cewa ni na durƙusa na haife ka. Ka fi kuma kowa sanin cewa Fatima dai marainiya ce. Kana kuma kallon irin jarabtuwan da Allah Ubangiji ya ɗora min a kan son da nake wa Fatima sakamakon maraicin da take ciki. Don haka, kar ka yadda ka sake kai min wasa da rayuwar Fatima. Duk wanda ice zai sake ya shiga rayuwar da zai cunkusa ma wannan yarinyar, to a gaskiya kamar tamkar rayuwata ya taɓa. Kai Yusuf, ƙwara ka taɓa rayuwata da ka taɓa rayuwar wannan mareniyar yarinyar. Shin ko kana lura da abubuwan da nake gaya maka?
Ta, Umma, insha Allah zan kula, zan kiyaye, kuma insha Allah Fatima ba zan bari ta ranta ya ɓaci barantana har na ga ta zub da hawaye ta salata.
Ka kula, ka kuma kiyaye, ka kuma tabbatar min da cewa ka riƙe min wannan amanar da ka amsa za ka iya riƙe min. A kan Fatima zan iya yin komai. Ka sani ka shaida kai mai ba wani labari ne.
Ta, Umma, bara in je gun Amir in je in karɓo takarduna.
A kiyaye.
Ji mana, wai ke yar gidan waye da har zan zo ina miki magana kina walakanta ni?
Gode wa Allah na ce ina son ki, taimakon ki zan yi ba.
Kai, ni din? Ni kake faɗa wai na gode ma Allah da kace kana so na? Kai ɗan gidan uban waye ne da zaka ce? Ka takura min a wannan makarantar, na ce ba na son ka, ba na son ka, ana yi dole?
Ni kike kallon cikin ido?
An kalla.